A magana ta gaskiya, mahaifin Ma'u ya kasance mutum mara uzuri, ko kuma dai in ce mutum mai kwaɗayin abin duniya. A yanzu haka dai mahaifin Ma'u yana shirye-shiryen ƙara aure, wato wadda zai aura Labiba, wacce kwata-kwata Labiba baya tunanin halinta, sai dai tunanin abin duniya da take da shi. Inda a yanzu haka dai mahaifin Ma'u ya kasance mai mata biyu tun bayan rasuwar mahaifiyar Ma'u. A yanzu haka dai mahaifin Ma'u baya iya ciyar da matansa guda biyu da kuma 'ya'yansa, amma duk da haka yana ƙoƙarin ƙaro wata ta zama ta uku, inda a yanzu haka dai hankalinsa baya kan Ma'u a lokacin da kwata-kwata bai yi tunanin wai ya makomar Ma'u za ta kasance ba. A cikin dai 'ya'yansa guda akwai wacce ta je gidansu Labiba domin ta ga wai wannan wace Labiba. A yayin da ta je gidan su Labiba, inda take ganin Labiba da manyan 'ya'ya, da kuma ita kanta Labiban ba ta kai a je a yi wani abu a kanta ba. Amma a yanzu haka mahaifin Ma'u ya yi matuƙar haukacewa a kan Labiba, ganin cewa fa sai ya auri Labiba. Inda a yanzu haka dai ta gefe guda kuma Yaya Mudan ya fasa auren Ma'u. A lokacin da Ma'u ta ji wannan labari daga bakin Yaya Mudan, babu shakka ta yi matuƙar razana da kuma firgita, inda a lokaci ɗaya ta fara tunanin cewa wai duk abin da ta sa a gaba sai ya wargaje. Ga shi kuma bugu da ƙari an ƙara kuma korarta daga wajen aiki sakamakon cewa Yaya Mudan ya shigo ma'aikata ba tare da izinin mai manaja ba, ya kuma ɗauke ta sun fita waje. Wannan dalilin ne ya sa aka kori Ma'u daga wajen aiki, ga kuma rashin yin aure. Abin ya haɗe mata 10 da 20. Shin me za ku iya cewa game da wannan ƙalubale da Ma'u take fuskanta a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi? A yanzu haka dai manajan Ma'u a wajen aiki ya yi matuƙar yadda da ita, yana kuma bala'in santa, amma kuma har yanzu ya kasa furta mata cewa yana santa. Wannan ita ce damarsa ta ƙarshe a wannan lokaci. A yanzu haka da aka fasa auren Ma'u, ya kamata manaja ya furta mata cewa yana santa kuma zai aure ta. Shi ne damarsa ta ƙarshe wacce za ta ɗan rage raɗaɗi a kan abin da yake damunta. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Garwashi. Kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin jin ra'ayoyinku. Za ku iya bin mu ta hanyar comment.